Lokaci ya yi, ina ce zan gaya muku abubuwa guda biyu da ba a taɓa faɗinsu a arewa ba, kuma wani ɗan arewa bai taɓa faɗinsu ba. Zan faɗe su kuma gaskiya ne, cewa na farko, lokaci ya yi da za a gaya da za a samu mutum ɗaya ko biyu ko uku su siyar da ransu a arewa, su faɗa wa mutanen arewa, musu susan Hausa Fulani, tushen bala'in da suke ciki, bala'in da ba shi da magani, sai an gaya musu wannan maganin. To lokaci ya yi da za mutum ɗaya ko biyu ko uku za su salwantar da ransu su faɗi wannan magana, saboda in ka faɗi tushen fitinar nan, ka gaya wa mutane gaskiya ga tushen fitinar nan ba, to ina tabbatar muku ƙarshen rayuwar mutum ya zo kenan, saboda su mutanen nan abin da suka gada kenan. To a fito a gaya ya waje ba wani ya ba da ransa, wanda ni yanzu na shirya, tunda mutane na bibiya ta, suna da fahimtar Allah ya sa na ɗan san wani abu akan sirrin ƙasar nan, musamman sirrin mahaifan nan tamu da ake kira arewa, kuma arewa ta Hausa Fulani. To alhamdulillahi, ina shirye in fara fitarwa da mutanen arewa sirrin fitina da bala'i da suke ciki da ya shafi addini, rarrabuwar addini, raba kanmu da sunan addini, kashe-kashe da sunan addini, zage-zage da sunan addini. Masallaci ya zama kasuwa, business center. Ana kokawar samun masallaci saboda ya zama business center. Gwargwadon ginin yawan masallaci, gwargwadon rarraba kawunan jama'a da jefa musu da fitina tsakaninsu. Gwargwadon gina makarantun addini, gwargwadon daɗa sa ruɗu tsakanin musulmi. To fitinar nan tushen ta ɗaya. Fitinar tattalin arziki, kullum talauci na cin mu, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida, ya cinye wannan gida. Wannan musiba da muke ciki da tsaro da masifu dukkansu da kuke ganin nan, kuka lissafa su, tushensu guda ɗaya ne. To a fitowa da mutane wannan tushe, in dai mutum ya faɗe su, to insha Allahu in ya yi tsawon rai wata ɗaya. To ni na shirya, in dai rai ɗaya zai tafi, rai miliyan na yau da miliyan na gobe da miliyan na jibi za su rayu. To abin da ya wajaba kenan, abin da ake ta tsoro kenan, wanda suka sanin kuma suna karewa, wanda mu muka tsotsa a wurinsu a sirrance suna karewa, ana daɗa dilmiya cikin masifa. Mutanen da suke abin da zai hana su shiga wata shine tashin alkiyama, amma ana kiransu gwaraza, mutanen kirki da suka gina arewa, ‘yan wuta, tatattun ‘yan wuta. To wannan magana ta farko kenan, cewa wajibi ne wani ya sai da ransa don ya ceci arewa. Ba ku taɓa jin ta ba. Kalma ta biyu shine duk masifan nan da kuke gani ta addini, an samu ƙungiyoyi ga su nan iri-iri, wanda kai da gani ka san tatattun iblisai ne, amma su ne malamai. A ‘yan wuta tsirara, amma su ne malamai. Wannan fitina ta dukkanin 'yan siyasanmu wanda suke Hausa Fulani, sai ka irga miliyan 2 a cikinsu za ka samu ƙwaya ɗaya wanda yake za ka iya kiransa wato dama-dama, amma dukkaninsu gwanda Fir'auna da Iblis da su. Dukkanin 'yan siyasar Hausa Fulani, daman ba a shiga ma wannan da'ira sai wanda Allah ya tsinewa. In ka dubi ayyukansu, tun da me ai ta albarka bayan Allah a bayyana take, rashin albarka kuma a bayyane yake. To yanzu abubuwan da suke gudana ta hannun 'yan siyasar Hausa Fulani, da albarka suka yi kama ko rashinta? To ai kun san inda albarka take nan ne Allah yake, inda babu albarka Allah ya cire ya fita a wurin. Shine ma'ana ba su kan ka dube su za ga tsinannu ne, ba ma mai shiga wannan sana'a ta siyasa sai tsinanne a yau dai, saboda sai ka irga miliyan sannan za ka samu ƙwaya ɗaya wanda Allah bai tsine masa ba.
Cikin 'yan siyasar Hausa Fulani. To duk wannan musiba ku tattara ta, ga yanda lamarin tsaro ya zama. Wanda aka ba wa kaki, aka ba training, aka ba kaza, shi ne kuma jami'in tsoro wanda yake tsoratarwa, yake sa al'umma cikin musiba. Saboda za ka samu da shi ake gamin baki wanda suke wuri kaza ke aikata mummuna, ana menene abubuwa na ƙwaya, za ka samu da hannun soja da ɗan sanda da jami'an tsaro na ɓoye. Kisan mutane, a kwashi mutane a je a ajiye su sai an kai kuɗi, za ka samu da hannun wasu 'yan sanda, da hannun wasu sojoji, da hannun wasu gasunan. To duk masifan nan ina so in gaya muku da muka shiga mu a arewa, tushenta da wanda ya gina mana ita gida ɗaya ne tak a arewa. Gida ɗaya ne tak ya jefa mu a cikin wannan masifa. Kuma wannan masifa da muke gani, wadda yau ta da baibayin muke ganin kamar masifa ce ta yau, a'a, tana da zango biyu ne. Zangonta na farko ta fara tun daga shekara ta 1817. A nan shi ne zangon abin da ya mamaye Zamfara da Kebbi da Sokoto yau. Wannan wato ɓankacensa shi ne ya shafi jihar Neja yanzu game da tsaro, ya shafi jihar Katsina, kuma yake bi a hankali a hankali yake neman ya faɗo mana. To amma wato dai kawai a gurguje, tun shekara ta 1817 aka assasa wannan abin da muke gani, aka assasa shi. Sannan aka zo aka jaddada shi a shekara ta 1956, kuma duk daga gida ɗaya wanda ya assasa wancan kakan wanda ya bayyana da lamarin a shekara ta 1956. Daga gida ɗaya ne duk masifar da arewa take ciki, gida ɗaya ne ya gina mana ita. Shi ne abu na biyu da ba a taɓa faɗa arewa ba, kuma wani ɗan arewa bai taɓa faɗa ba, ba wai ba a sani ba ne. Eh, ba lallai ne hankali yana ba da ya ba mutane su nutsu su gano wannan gida shi ne tushen duk masifar da muke ciki ba. Za a samu wanda kila yake ɗan lura da cewa wannan nan, don za ka ga kusan duk masifar wanda Allah ya ba hasken suna ɗauka mutum ɗaya ne daidai, shi ne dai wannan mutum mara albarka, mara albarka, mara albarka, kuma shi ne kowa yake yabo. To an samu waɗanda Allah ya yi wa wannan kashafin suka samu haske suka fahimta. To amma iyakar hasken shi suke duba watakila saboda kusuri cikin sanin tarihi ko ƙididdige shi. Shi yasa hankali kila kuma iya shi suka karanta, ba su karanta tarihin magabata ba. Shi yasa suke taƙaita sanin su wurin da iyakar sanin su kenan. To wannan fitina ta arewa ta satan mutane, ta satan dabbobi, ta tara hanya, ta sanya mutanen banza su ne suke shugabancin mutane, mai da mulki daga ni sai ‘ya'yana, ya fara daga shekara ta 1817. Tunda magana ne ku magana ake ta ilimi, kuma ku masana ne, gwanda a dinga a daina yin magana ba kawai, gwanda a yi dinga yin sa da ƙa'ida ta ilimi. Wanda yake da buƙatar bin diddigi ya je ya ɗauki littafi da ake kira Kano ta Dabo Cigari don ya zama masa abin da ake kira share fage. Kano ta Dabo Cigari, ka je ka buɗe shafi na 88, abin da uku, 83, littafin wazirin Kano Malam Abubakar Dokaji, Kano ta Dabo Cigari, wanda aka sake buga shi ta shekara ta 2002, bugu na shekara 2002, don a samu dacewa da shafi ɗin. To ka duba wannan shafi za ka ga inda sarkin musulmi Bello, shi wannan marubuci yake cewa sarkin musulmi Bello bayan wafatin mahaifinsa An yi duk abin da za a yi na badakala don an naɗa shi ta hanyar badakala ne, ba shi ne ya dace ba. Magana ce yanzu za a fara fito muku da ita. Sarkin Musulmi Bello ba shi ya dace da zama halifar mahaifinsa Mujaddidi Usmanu Fodiye ba. Ƙanin Mujaddidi Fodiye, wato Malam Abdullahi Fodiye, Malam Abdullahi Gwandu, shi ne wanda ya fi dacewa 100%. Hatta Shehu Usmanu Fodiye, kun san cewa shi Mujaddidi Usmanu Allah ya ba shi ƙarfin wulaya ne. Allah ya ba shi ƙarfin wulaya da kuma wato khas, wato keɓanta ta jihadi ɗin, Allah ya ba shi tuta ɗin ta tajdidi. Amma ilimi a kwaranye, ƙaninsa Malam Abdullahi kuma almajirinsa, dan Malam Abdullahi ya karatu a wurin Shehu Usman Fodiye yayin shi. Amma Ubangiji kwaranyin ilimi da ilimi wanda za a buɗe a karanta, to Shehu Usman Fodiye bai ɗauki ɗaya daga uku na Malam Abdullahi ba. Malam Abdullahi ya shanye yayansa Shehu Usman Fodiye sau uku a ilimi, ko kusa da shi bai kai ba. Kuma haka suka dinga karawa tun suna da rai. Idan kuka duba za ku ga akwai matsaloli daban-daban waɗanda Shehu Usmanu yake zama a kansu, Malam Abdullahi ce ba daidai ba ne. To ba wannan kira ne ba, amma dai abin da nake faɗa, bayan ya yi wafati waliyin Allah Shehu Usmanu, ƙaninsa ne ya wajaba ya ɗauka. Kowa ya san haka, tunda da dacewa ta ilimin ma ya fi wanda yake kan sarkin musulmin a lokacinsa. Illa iyaka dai shi Allah ya ba tuta ta tajdidi, aka bi shi dole haka tunda Allah shi ya zaɓe shi haka. To bayan wafatinsa 100% tun Shehu Usmanin na da rai, babu wanda ya kai Shehu Abdullahi ilimi a cikin dukkanin mujaddi wanda suka yi jihadi, dukkaninsu ba wanda ya kai farcin sa ilimi. Haka kuma takwa da gudun duniya din da sai an yi daidai, dukkaninsu babu wanda ya kai shi baki ɗayansu, cewa a tsaya kan gaskiya, komai a ajiye shi a inda Allah ya ce, duk gaba ɗayansu babu wanda ya kai Malam Abdullahi Gwandu. Dalilin da ya sa ma aka yi munafunci aka hana shi zama halifan kenan, saboda wata ƙarya ta sarkin Mujaddidi Usmanu, wato Aliyu Joda, wanda shine sarkin yaƙi, wata balakala da ya ta kisan kai, Shehu Mujaddidi da Malam Bello suka kau da kai cewa a ƙyale shi saboda abubuwa da ya yi na jihadi da taimakon musulunci. Malam Abdullahi Gwandu ce babu ruwan Allah, bai da alaƙa tsakaninsa da bawa, sai dai shi Allah ne, bawa bawa ne. Saboda haka duk hukuncin da yake kan kowa, kowane irin aiki kake, komai girmansa, in dai ka taka dokar Allah, dokar Allah ta taka ka, shine ka'ida. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ya ce da ɗayarsa ɗana Fadima za ta ɗauki abun wani zai yanke mata hannu kamar yadda Allah ya ce. Saboda haka babu wani dalilin barin Aliyu Joda. Dalilin Aliyu Joda aka yi munafunci aka hana Malam Abdullahi zama halifa. Makabarin ma Shehu Usmanin an hana shi gani, dan tare shi aka yi aka hana shi shiga Sokoton. Sanda Mujaddidi ya yi wafati, ya zo ta'aziyya, ya zo jana'iza, aka tare shi aka hana shi shiga. Ya ga gawar bai gani ba, ya ga kabarin bai gani ba. Aka yi ƙarya cewa wai wasiya ce Shehu Usmanun ya bari, kar a bari Malam Abdullahi ya ga kabarinsa, ka a gani, ya ga gawarsa. Aka yi ta yi. Ni lokacin da na je na bincike na faɗa, na ce a nuna min littafin da Shehu Usmanin ya faɗa haka a gidan Sakkwatan, gidan sarkin musulmin. Aka ce in je da Muhammad Mai Malam Junaidu Archives, ko kuma inda dai gidan ajiye tarihin nan na Junaidu. Babu a nan aka tura ni Gwandu, babu a nan aka tura ni Kaduna, na dinga yawo. Ƙarya ne, ƙarya ne, babu. To Malam Abdullahi aka hana shi da Gidaɗo, wazirin Sokoto na lokacin Gidaɗo, da shi Malam Bello aka haɗa baki aka hana shi a Malam Abdullahi Gwandu. To shi Malam Bello ɗin da ya hau shi ne wanda nake so ku karanta wancan shafi na wazirin Kano Dokaji, Abubakar Dokaji, Yake faɗa cewa tsarin mulkin da shi Malam Bello ya zara ya mayar da shi ya fita daga musulunci. Shi yake faɗa, ba ni nake faɗa ba. Tsarin mulkin da ya ɗauka shi ne aristocracy, da a haka ya rubuta wannan kalma, za ku gani a shafi na 83, Kano ta Dabo Cigari, shafi na 83, bugu na shekara ta 2002. Ya ce Sarkin Musulmi Bello ya mai da tsarin gwamnati ya zamto aristocracy, mato daga ni sai 'ya'yana, ba ilimi ba, tsoron Allah ba, ba dacewa ba, ba cancanta ba, sai dai cancanta jini kawai. Ba wanda ya kamata ya ɗauki matsayina in ni sarki ne in na yawa fati sai ɗana, ko da waye shi, ko mai fasadinsa, ko mai kasan kansa, ko mai rashin iliminsa, ko mai makantarsa, ko mai rashin sanin mutuncin mutanensa, in dai ɗana ne shi zai gaje ni. Duk wanda yake masani mai tsoron Allah a cikin garin nan, wanda yake ya san daidai, shi bai cancanta ba saboda ba shi da nasaba ta jini. Muhammadu Bello ya mai da ƙasar haka. To shi ne tushe na farko da nake gaya muku, shekara ta 1100 da ɗari takwas kai da 17. Daga nan aka fara wannan fitina. Jikansa ya zo ya maimaita shekara ta 1956 6. To abin da nake faɗa kawai shine tushen fitinar ƙasar Hausa Arewa, inda Hausa Fulani ke rayuwa, gida ɗaya ne tushen wannan fitina. To wannan shine tushen duhun. Mu abin da muke ciki shine abin da ya kai arewa halin da muke cikin nan. ‘Yan uwana, shine makanta. Abubuwa guda biyu, munafunci shine asali, kamar yanzu maganganun nan da nake ga muku. Haramun ne a fito a faɗa, kuma haka ne. Sarkin Musulmi Bello bai cancanci a hau ba, badakala ya dinga yi. To haramun ne a faɗa, kuma haka yi, ba ƙarya. Munafunci suka shi da Wazirin Gidado suka hana Malam Abdullahi shiga Sokoto, saboda da zarar ya shiga dai musulmi shi za su yi mu baya. Aka tare shi, aka yi wa musulmi ƙarya cewa yayansa ne ya rubuta wasiya kar a bari ya zo jana'iza, wai in ya gani shi ma zai bi shi saboda tsananin soyayya da biyayya da ke tsakaninsu. In ya ga gawarsa shi ma ba zai amfana ba, in ya ga kabarinsa shi ma ba zai amfana ba. Haka ya suka faɗa. Amma sun nuna littafin a dan ni na bi duk inda zan bi, shekara ta 4 ina neman in ga takardar da Shehu Usman ya rubuta wannan, babu. Lokacin ina rubuta The Influential Voice, babu. Saboda haka ƙarya ne. To faɗin wannan ɗin ridda ne, kuma haka aka yi, badakala aka dinga yi tun daga kansa, kashe-kashe aka dinga yi. To haka kuma ka zo ka yi magana a kan jikansa shi Sardaunan nan, haka lamarin yake. Saɓo ne za su iya kashe ka. Yanzu za ka iya fitowa, mun san dai a ƙasar nan ana zagin manzon Allah arewa nan. Wanda ya zagi manzon Allah ɗaya biyu ya zauna lafiya da yawa. Wanda a waƙensu sun zagi ma'aiki, sun zagi Allah ma. Shehu Usmanu ko yanzu ka bi duk titin ƙasar nan kana zagin sa ba komai, amma zagi Sardauna ka gani za su tura a kashe ka. To kuna so abin da ya kawo mana matsala arewa shi ne ginuwa akan munafunci tun asali, tun shekara ta 1817 akan munafunci aka gina mu.